الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الهدي في كتاب الله عز وجل, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو كانوا متى 6 ga watan Al-Muharram shekara ta 1444 hijira ta Annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina. Shine kuma ya dace da 4 ga watan 8 shekara ta 2022 shekara miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu ne a cikin darasinmu na karatu littafin Riyadus Salihin, wallafar babban malami a Sheikh Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi, Allah ya ji malam da rahamarsa. Yan uwa, idan ba a manta ba, wancan sati da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen babun nahyi an izhari shamatati bil muslimi, babin da ke hani game da bayyana farin ciki ko jin daɗi idan wani bala'i ko musifa ta samu mumini. Mun ji haramcin haka da yadda shari'ar musulunci ta yi hani game da ɗan uwa ya ji daɗi idan wani abin rashin jin daɗi ya samu ɗan uwansa musulmi. Yau kuma za mu tashi babu tahrimi ta'ani fil ansabi thabita fi zahir shar'i, babin da zai yi bayani game da haramcin suka fil ansabi a cikin nasaba. Al ansab jam'i ne na annasabu, shine nasaba. Babin zai bayani game da haramcin mutum ya yi suka a cikin nasabar wani, afabita fi shar'i, nasabar da take tabbatacciya a cikin shari'a, nasabar da take shari'a ta tabbatar da ita. To haramun ne mutum ya yi suka wa ɗan uwansa a cikin nasabarsa. In aka ce nasaba shine ma yuntasabu ilaihi almar, shine abin da ɗan adam yake jingina, yake saduwa zuwa gare shi. In aka ce nasabar mutum ta shafi mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko ‘yan uwansa ko ƙabilar da ya fito daga ciki, dukkaninsu nasaba ce. To haramun ne ka soki mutum, ka aibata shi, ka zage shi da iyayensa, ko ka zage shi da garin da ya fito daga ciki, ko ka zage shi da ƙabilar da ya fito daga ciki. Wannan shari'ar musulunci ta hara. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ce, wallazina yu'dhuna almu'minina, waɗanda suke cutar da muminai maza, wal mu'minati, kuma suke cutar da muminai mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun yi wani abu ko sun yi aikin da ya kamata a ce an cutar da su ba, faqad ihtamalu, Allah Maɗaukakin sarki ce haƙiƙa sun ɗauki buhutanan ƙire wa ithman mubina, da kuma laifi wanda yake bayyananne. Wannan ayar aya ce da take shamila. Za ku ga malam ya kawo ta a cikin, ina ji, babubbuka a da yawa a cikin littafin nan nasa, domin aya ce da take nuni duk wani abin da ɗan adam musulmi zai iya cutar da ɗan uwansa musulmi, za ta iya shiga ƙarƙashin babu. Daga cikin mafi girman cutar da mutum zai wa ɗan uwansa musulmi shine cutar da shi, ya aibata shi, ya zage shi a cikin nasabarsa. To shi sa Allah madaukakin sarki ya ce hakika waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata, daga cikin cutarwar da zaka yi masa shine ka soke shi a cikin nasabarsa. Idan ka tashi zagin mutum, abu ya haɗa ka kai da shi, sai ka aibata shi da mahaifinsa. Wannan haramun ne. Shi ne maka, to ka aibata shi kai da shi. Idan dole sai ka yi, idan dole sai ka zage shi ko sai ka ci mutuncinta, to sai ka ci mutuncinsa, ka ci mutuncinsa iya shi. Me ya kawo babansa a ciki? Me ya kawo mahaifiyarsa a ciki?
Me ya kawo ƙabilarsa a ciki? Me ya kawo yarensa a ciki? Wannan abu ne na maguzanci da jahiliyanci wanda addinin musulunci ya sauke shi. To shi sa ɗaya daga cikin hanyar da mutum zai biya cutar da ɗan uwansa musulmi irin cutar wadda Allah ya hana a cikin wannan ayar, akwai aibata mutum a cikin nasabarsa. Shi sa Allah madaukakin sarki ce bi ghairi maktasabu, ba tare da sun yi wani abu da ya kamata a ce an cutar da su ba. Allah madaukakin sarki ce wanda duk ya aikata haka faqad ihtamalu buhtanan, hakika ya ɗauka wa kansa wata ƙarya mai girma, wa ithman, da kuma laifin da yake bayyananne. Hadisi na farko a cikin wannan babi, malai cewa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce ithnani ko ithnatani, wasu al'amura guda biyu, finnasi, da suke a cikin ɗabi'un mutane ko a cikin halayyar mutane, huma bihim kufrun, waɗannan abubuwan guda biyu da mutane suke yi, to al'amura ne na kafirci, ɗabi'u ne na kafirci. Waɗanne ɗabi'u ne? Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ce na farko shine at-ta'nu fin nasabi, shine suka a cikin nasabar mutum. Ka soki mutum a cikin nasabarsa, ka aibata shi da mahaifinsa, ka aibata shi da mahaifiyarsa, ka aibata shi da wannasa, ka aibata shi da garinsu, ka aibata shi da ƙabilarsa, ka aibata shi da yarensa. Wannan duk suka ne a cikin nasaba. To annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya gaya mana cewa wannan ɗaya ne daga cikin ayyukan kafirci. Allah ya kiyaye. Abu na biyu, annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ce wan niyahatu alal mayyiti, da kukan kera ko kukan mutuwa, kukan da za a yi akan mamaci idan ya rasu. ‘Yan uwa, wannan shi ma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un kafirci, in ji annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. Abubuwa ne da suka samo asali tun lokacin maguzanci, addinin musulunci ya lalata su, ya ɓata su, ya hana yin su. To kaga duk mutumin da ya kawo ya dawo da abin da ake a lokacin maguzanci, a lokacin jahiliyanci, to yana so ya ɗauko waccan muguwar ko baƙar ta'ada irin ta maguzanci ya kawo ta cikin musulunci, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da shi. ‘Yan uwa, idan muka kalli wannan hadisi za ku ga lallai hadisin ya kai matuƙa wajen tsoratarwa da firgitarwa da razanarwa da sawa kowanne ɗaya daga cikin musulmi ya shiga taitayinsa. Idan muka ji lafazin da annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya amfani da shi. Annabi ya ce ithnatani, abubuwa guda biyu, finnasi, da suke a cikin ɗabi'un da mutane suke aikatawa. Sai ce huma bihim kufrun, huma waɗannan ɗabi'un guda biyu, bihim ai finnasi ko fihim, da suke a cikin mutane, kufrun, ɗabi'u ne na kafirci. To shine malamai suka kai suka kuma mai annabi yake nufi da wannan kalma ta huma bihim kufrun? Duk abin da aka ce masa kafirci, to kaga ba ƙaramin al'amari ba ne. To amma a ka'ida ta malamai, duk abin da aka kira shi a matsayin kafirci, sukan kalla su ga wani irin kafirci akan ake nufi. Dan kafirci kala biyu ne, akwai ƙaramin kafirci, akwai babban kafirci. Babban kafirci shine kafircin da idan ma'abucinsa ya aikata to ya fita daga addinin musulunci har abada kenan. Sai dai idan ya tuba ya dawo, to shikenan sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tubansa. Amma da zai aikata wannan aikin ya mutu a haka, to idan ya shiga wuta babu shi ba fita har abada. Ula'ika laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u. Irinsu ne Allah madaukakin sarki ce irinsu ba su da komai a lahira sai wuta kawai. Wuta ce kawai za su ta ɗanɗanar azabarta. Duk abin da suka aikata a duniya ya ruguje, ya lalace, Allah ya ɓata shi, baya buƙatar sa. Babban kafirci kenan. Ƙaramin kafirci shi kuma kafirci ne kufrun duna kufrin, kufrun amma duna kufrin, kafirci ne amma bai kai kafirci ba. To shine malamai suka ce wanne irin kafirci ake nufi da annabi ya ce waɗannan ɗabi'u ne na kafirci? To shine sai malamai suka ce ana nufin a ɗabi'u ne waɗanda suke na kafirci wanda suke iya kai mutum zuwa ga kafirci, ba su zama kafirci ba, amma tu'addi ilal kufri, suna iya kai mutum zuwa ga kafirci. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da shi Shine annahu kufrun ni'ma wal ihsan, shine kafircewa ni'imar Allah madaukakin sarki, kamar butulci. Butulci shi ma ana kiransa kafirci. Eh, butulci ana kiransa kafirci. Hadisi ingantacce a cikin Bukhari, Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce uritu nar, an nuna min wuta, fara'aitu akthar ahliha, sai na ga mafiya yawan yan cikin wuta annisa, mata ne. Sai Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi a cikin hadisin sai ya ce saboda hunna, saboda su mataye suna yawan kafircewa, haka ya ce li'annahunna yakfurna, saboda suna kafircewa. To sai wata mata ta tashi daga cikin tsakiyar mata ta ce ya Rasulullah, kana nufin muna kafircewa Allah? Sai Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce a'a, ba ina nufi kuna kafircewa Allah ba, bal yakfurna al'ashira, abin da nake nufi suna kafircewa mazajensu. Yan uwan na fata an fahimta. To kaga wannan butulci kenan. Abinda ake nufi da butulci shine mutum ya maka alkhairi, ya kyautata maka, sai kuma ka zo ka hau kan wannan alkhairin ka zauna, idan wani abu ya haɗa ka da shi ka zage shi, ka ci masa mutunci, butulci kenan. Ko ka ce kwata kwata baka san wannan abin da ya maka ba, wannan shi ake kira butulci. Ka'idar yadda ɗabi'a ta mumini take baya manta alkhairi. Idan ka taɓa wa mumini alkhairi yadda ɗabi'arsa take, to ko da zaka dawo daga baya ka ɓata masa, kai masa wani abin, zai tuna wancan alkhairin da kai masa ne, sai ya ɗaga ma ƙafa, ba zai ci ma mutunci ba. Haka da ƙa'idar mumini take. Haka Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya tarbiyyanci sahabbansa. To amma duk mutumin da kaga wani zai masa alkhairi, ya kyautata masa, ya masa duk wani abu mai kyau, amma idan abu ya haɗo su babu ruwansa, zai rufe ido daga waɗancan abubuwan na alkhairi da ya masa, ya ci mutuncinsa, ya bi ta kansa, ya yaga shi, to ko shakka babu bai kafirta ba, amma ya kafirce wa ni'imomin Allah madaukakin sarki da wancan ya masa. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Na sha buga mana kissar Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, wanda Quraishawa suka aiko a matsayin ya wakilce su, ya zamto jakadan su wanda za su tattauna da Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. Lokacin da ya zo ya zauna a gaban Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi, suke tattaunawa da Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi, sai kai hannu zai taɓa gemun Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. A lokacin Sayyidina Abubakar yana nan a zaune a kusa da Annabi, shi ma sai sa hannu ya buge hannun wancan mutum, wancan wakili na Qurayshawa, ya buge hannunsa, ya ce umsus bazaran lata. Wannan magana ce da a Hausa ba ta faɗa ba, ashar ce ko ka ce zagi ne gundume, ce ka taɓa kaza kaza, zage shi. Shi ne sai kalla ya ce waye masa wannan amma aka ce Sayyidina Abubakar Siddiq ne. Shi ne ya kwafa ya ciji yatsa ya ce wallahi ya tuno wani alkhairi da Sayyidina Abubakar ya taɓa masa tun a zamansa a garin Makka. Ya ce wallahi da wani ne masa irin wannan ba Sayyidina Abubakar ba, da sai ya masa abin da zai taɓa mantawa ba. Kun ga wannan mutumin da yake wannan magana, ɗan uwa, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, amma ya kasa manta alkhairin da Sayyidina Abubakar ya masa sau ɗaya. To haka ake so mumini ya zama, duk lokacin da kai wa mutum wani alkhairi kada ka manta da shi. Duk mutumin da yana iya rufe ido ya ciwa wanda ya masa alkhairi mutunci, to lalle wannan ya ba wata ɗabi'a mai girma daga cikin ɗabi'un addinin musulunci, ya kamata ya sauri ya dawo ya tuba ya koma ɗabi'a ta gaskiya. To wasu malaman suka ce abin da ake nufi da kafirci a nan wajen shine kafircin ni'ima, eh, butulcewa ni'imar Allah madaukakin sarki. Wasu daga cikin malamai suka ce shine ana nufin Annabi yana nufin kafirci na gaske, amma idastahallahu, idan mutum ya halatta abin. Idan mutum ya halatta abin, idan mutum ya halatta cewa ka soki mutum a nasabarsa, ka ciwa mutum mutunci a nasabarsa, halak ne ya halatta kai, mutum ya halatta wa kansa, to wannan ya kafirta. Ya kafirta. Idan mutum ya halatta wa kansa kukan mutuwa, ya ce kukan mutuwa ya halatta mutum ya yi babu komai, to shi ma wannan ya halatta. Abinda ya kafirta, abinda ya kafirta shi ne mai halatta haram, ba aikin ba. ‘Yan uwa an fahimta? Haka malamai suka faɗa. Suka ce abinda ake nufi da kafirci a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka ambata. To koma dai menene, tunda Annabi ya ambaci kalmar kafirci, lalle a matsayinka na musulmi ya kamata ka tsaya kiram, ka dawo da baya game da wannan aikin da Annabi ya kira shi da sunan kafirci. Malamai suka ce duk abin da ka ji a shari'a an kira shi da sunan shirka ko kafirci, to wa iyaka iyaka, a hirɗinka ka matsa kusa da abin nan, kai ƙoƙari duk yadda za a ka guje wa abin nan. Duk yadda za a ka guje wa abin nan, yi ƙoƙari ka ga ka guje masa. Abu na farko da Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi faɗa shine at-ta'anu fi nasabi, shine suka a cikin nasaba, shine abin da muka yi bayani.
Ba daidai ba ne a ka'ida ta shari'a shine ka soki mutum a cikin nasabarsa, haramun ne. Haramun ne, wanda kuma mu za ku ga mun mai da shi ba komai ba, abin ya zama to mana ruwan dare. Mutum har Allah Allah yake ma ya san wani abu naka, ya je ya bincike a kanka, ya ga waye kai, wasu waye iyayenka, da abu ya tashi sai mutum ya ci maka mutunci da iyayenka, sai mutum ya ci mutunci da kabila ka, sai ya ce ba dan kai ba Bahaushe ba ne. In Inyamari ne, ce kai ba Inyamari ba ne. In Bayarabe ne, ce kai ba Bayarabe ba ne. To me dan mutum ba Bayarabe ba ne? Sai me kuma dan kai ba Bahaushe ba ne? Sai me dan kai ba Inyamari ba ne? Sai me kuma? Ai ba matsala ce maka ba musulmi ba ne, ba shi ne tashi hankalin ba. Amma me dan kai ba Bahaushe ba ne? Mutane dubu nawa ne ba Hausa ba kuma a duniya? To wannan ɗabi'u ne daga cikin ɗabi'un jahilci. Ko mutum ya soki mutum da garinsa a ce ai ba ɗan garin ba ne, eh, ba ɗan gari kaza ba ne, jingina kansa yake zuwa gare shi, wannan haramun ne ƴan uwa. In dai an yi haka ne dan su kansa, dan ɓata shi, wannan haramun ne ƴan uwa, ba daidai ba ne. Abu na biyu shine anniyaha, kukan mutuwa. Eh, anniyahatu ala almayyit, kuka akan mamaci. Kuka akan mamaci, ƴan uwa, haramun ne mutlaqan. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya haramta kuka akan mamaci, sai dai kukan da muka sha bayani akan sa shine albuka bi ghairi sautin ko kuma bi sautin khafif, kuka ba tare da sauti mai ƙara ba, wanda mutum zai rinka ihu yana tumuwa a ƙasa, yana yaga tufafinsa, yana jan gashinsa kamar yadda ɗabi'un Larabawa suke da. Wannan haramun ne kai tsaye. Amma kukan da mutum zai yi zubar da hawaye kawai, ko da da wata ‘yar shashsheka da take fito a cikin kukan, babu laifi, babu laifi. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi, kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari, ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam ya je ya gan shi bashi da lafiya a lokacin yana shashsheka zai mutu. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya zubar da hawaye, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu laifi dan kai kuka irin wannan kukan da muka ambata. Amma kukan da annabi ya hana a cikin wannan hadisi shine kukan da ya ƙunshi abubuwan da muka faɗa, wanda ya shafi latmul hududi wa shaqqul juyubi, shine marin fuska da keta tufafi, wa da'a bi da'awal jahiliya, mutum ya rinka kiraye kiraye irin kiraye kirayen jahiliya. Bangon gabas ya faɗi, me mana ya tafi, mun shiga uku, mun lalace, dawa muka dogara. Irin waɗannan abubuwan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Addinin musulunci ya rasa ya hana su. Duk matar da mijinta ko ɗanta ko babanta ko namijin da wannan nasa ya rasu irin wannan, to ya sani a lokacin ya saba Allah madaukakin sarki, haramun yake aikatawa. Shi da yake wannan aikin, sai Allah madaukakin sarki ya rubuta masa Allah yana nan yana jiransa. Sannan abu na biyu, shi wanda ya rasu, idan har ya san ana kuka a gidansa, al'adar garin su ce kuka bai hana ba, shi ma yana can yana jiran rabansa. Dan annabi ya faɗa cewa almayyitu yu'azzabu bi buka'i ahlihi alayhi, mamaci ana masa azaba da kukan da iyalinsa suke masa. To kai da dan uwanka ya rasu, dan Allah so kake a masa azaba? Wannan kukan da kake masa ba na bakin cikin rabuwa ne da shi ba? To ka bar shi ya huta mana. Sai ka je ka rinka rusa masa ihu kana kuka, ka jawo masa bala'i. To yan uwa, haramun ne. Shi sa annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa annaihatu idza lam tatub, duk mai kukan mutuwa mace idan bata rasu ba. Me yasa annabi ya kawo mace? Har namiji ya shiga ciki. Amma abin da yasa annabi ya kawo mace saboda mata sun fi. Al'adar Larabawa ce, har akwai wanda ake zuwa ɗauko su haya ma idan an yi mutuwa. Eh, haya ake zuwa ɗauke su, sun iya rusa kuka. Saboda abin da ke nuna cewa kai wani babba ne a cikin jama'a ka shine a gari ya ruɗe ana ta kuka, ko ina ana ta ihu, wayyo Allah na shiga uku. To wani babban mutum ya mutu kenan. To idan kaga kai baka da masu yi ma kuka da yawa, sai ka je ka ɗauko haya suka biya ta, nawa za a bani? Ai tsada ƙwarai da gaskiya, tsada ya komai kamata. Idan ta zo ta shigo layi shikenan, dama akwai murya zabiya ce, sai ta ruɗe, ta shiga uku, ta lalace, ta yi kuka, ta zubar da kukan ƙaryata, ta koma gefe ta sanya kuɗinta. To irin wannan kukan, annabi ya ce abin da yasa aka ce mace saboda mata sun fi a wancan lokacin, amma har namiji ya shiga ciki, har namiji ya shiga ciki. Kamar aikin da za ku ga, aikin da aka san maza sun fi sai ku ga an ambaci maza, aikin da aka san mata sun fi sai ku ga an ambaci mata. Kamar bayani akan zina, da Allah madaukakin sarki ya tashi bayani akan zina, wa ya fara ambata? Eh, mace aka fara ambata. Azzaniyatu wazzani, saboda mace ta fi taka rawa wajen zina. Idan mace bata yadda ba, duk bala'in mutum wallahi sai dai haƙura, sai dai in faɗe zai mata. Amma idan mace bata ba da haɗin kai ba, duk bala'in mutum sai dai haƙura. Amma ɓangaren sata fa, wa aka fara ambata?
Namiji. An banda zama wa shi aka fara samun barayi mata. Da wallahi ba mu san barayi, da wahala ka ji an ce ga barauniya mace. Shi sa aka ce barauniya ma sai ka ji kalma wata bambaro kai baka saba jin ta ba. Amma barawo fa. Eh, kalma ce ma'arufa. Eh, kalma ce yar gari kowa ya saba da ita. To haka abin yake da Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce annaihatu idza lam tatub, mace mai kukan mutuwa idan bata mutu ba ranar tashin kiyama, Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce za a mata mayafi, da mayafi wanda ake sawa a sama, da gwado ko kuma kwarjalle da ake daurewa a ƙasa. Shi mayafin za a yi mata shine na dalma wutar jahannama. Shi kuma da in za a mata shi ma na wuta. To kun ga akwai matsala. Akwai matsala. To a Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin ƙarƙashin wannan hadisin sai ya faɗi wata magana. Sai yake cewa na daga cikin kukan mutuwa, na daga cikin anniyahatu, zai shiga cikin anniyahatu. Idan ka duba cikin sharhi Riyadus Salihin na Usaimin za ga wannan maganar. Yake cewa na daga cikin abin da zai shiga cikin kukan mutuwa shine irin taruwar da ake zuwa a yi a gidan mamaci idan an yi an rasu, a rinka dafo abinci ana ci. An fahimta yan uwa. Haka ya ce, kuma ya kawo athar, ya kawo hadisi daga Jarir bin Abdullahi al-Bajali, ɗaya daga cikin sabon Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. Jarir yake cewa kunna na'uddu al-istima'a fi baitil mayyit wa san'i at-ta'ami min an-niyaha. Yace mu kunna, mu sahabbai kenan, inji Jarir bin Abdullahi al-Bajali. Yace mu sahabbai mun kasance mana irga zaman da ake yi a gidan mamaci da dafo abinci da ake kala-kala a rinka ci. Yace mun kasance muna irga shi minan niyaha, daga cikin kukan mutuwa. Ina ba ta an fahimta. To ni dai karantawa ne, haka ya faɗa. Haka ya faɗa. Uthaymeen yake cewa idan aka yi maka mutuwa, idan aka yi maka mutuwa, sai ka ci gaba da harkokinka kawai. Wanda yake so ya maka ta'aziyya sai ya bi ka masallaci ko bi ka kasuwa ko ka haɗa hanya ya maka ta'aziyya, ya ce amma ka zo ka zauna mutane su tare a yi ta zuwa ana cin abinci ana kaza, ce duk wannan shari'a musulunci bata zo da shi ba. Ya haka dai malamai suka faɗa. Ai ina ganin duk wanda makaranta a kamar jana'iz da shi mun karanta, mun yi wannan maganganun ko? Yawa, ba sabon magana ba ce. Yawa, haka al'amarin yake, haka al'amarin yake. To amma yanzu ban sani ba ko za mu iya daina wannan abin? Eh, da wahala dai gaskiya. Da wahala. Akwai masu ƙoƙari gaskiya sosai. Akwai wanda zaka ga wallahi akwai mutanen da suke da ƙoƙari. Akwai wanda shi kafin ya rasu wallahi wasiya ya bari ya ce dan Allah duk mai ƙauna suka dai masa zaman makoki. Kaga wannan ai ya fita. Ya fita, ku da kuka je kuka yi allakin akan ku. Ya fita. To idan tunda al'adar mu ce irin wannan mun riga mun sani. Idan ka san kana rashin lafiya ko wani abu, mu rinka barin wasiti cewa da Allah kada a yi mana irin waɗannan abubuwan, tunda ba addinin musulunci ba ne. Ba addinin musulunci ba ne. Daga na mazan har na matan da a hana shi. Eh, matan kuma kawai sai matan kuma idan ka san za a zo a maka irin wannan cikowar a rufe ma a cika ma gida, sai ka rufe ƙofar gidanka kawai. Ka hana kowa shiga. Ƙwarai da gaske. Amma wannan sai ka zama namiji sosai zaka iya irin wannan. Eh, zagi dai zaka sha, zaka sashi a unguwarku. Eh, zaka sha zagi sosai. Komai za a gaya maka. Ƙwarai da gaske. Amma babu ruwanka in dai ka san daidai kai. In dai ka san daidai kai shikenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Babu nahyi anil ghishi wal khida'. Babin da zai bayani game da al ghishu da kuma al khida'. Yan uwa, mai al ghishu da Hausa? Shine algus. Shine algus ko? Haka Bahaushe yake cewa. Al khida' shine yaudara ko ha'inci. To wannan babu da zai mana bayani game da addinin musulunci yayi hani game da waɗannan munanan ɗabi'u guda biyu. Abin da ake cewa al-ghishu, ƴan uwa, kamar da Imam al-Munawi ya kawo a cikin littafin Faidul Qadir, ya ce shine khalqur radi bil jayyid. Khalqur radi bil jayyid shine cakuɗa mai kyau da mara kyau, cakuɗa ƙarya da gaskiya, cakuɗa daidai da rashin daidai, shine algus. Galibi ina aka ce algus, kalmar algus, abin da yake fara zuwa almutabadir ila dhihin, abin da yake fara zuwa kwakwalwar mu galibi menene? Abin da muke kawo a kasuwanci. Algus ba a kasuwanci kaɗai yake afuwa ba, ƴan uwana, duk wata al'amura da ka sai na mu'amala yau da kullum da mutane suke, akwai algus a ciki.
Akwai algus a ciki. Akwai algus a cikin kasuwanci wanda shi muka fi sani. Shine mutum ya samu abu mai kyau ya haɗa shi da mara kyau. Eh, kamar yadda Bahaushe yake cewa kashin dankali. Me ake nufi da kashin dankali? Idan ana so a yi karin magana sai a ce ai abu kaza kashin dankali ne. Ma'ana dankali sai a samu manya-manya guda huɗu ko biyar sai a rufe ƙananan da su a ƙasa. Da ka zo ka duba ɗaya, biyu, uku, sai ga duk manya ne. Sai a zuba maka a leda, da ka je gida sai ga ƙanana ƙanana ne. Har gobe har jibi har gata ana wannan kuma. Ba haka ba ne? Algus kenan. Me sai da manja, manja fa wannan. Sai a samu kala. Sai a samu kala sai a yi mix da koko ne da me sai a zuba. Kana shan manja sai ka rinka ji da koko da koko koko a ciki, wallahi kuwa. Kala ake samu da wani abu, sai a samu wani abu haka. A dama shi a gefe ga manjan da sai a samu sai a ƙara. Manja ne galan 2 sai a mai da shi galan 4. Haramun ne duk abin da ka samu na riba a cikin wani abin, haramun ka ci. Haramun ne. Haka nan wanda suke tauye mudu, kwanan awo. Kwanan awo, idan mutum ya tashi zuwa zai je siyo kaya, sai ya ƙi yadda sai da ya auna masa atotan na bogaji. Wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Haka Allah madaukakin sarki ce wailul lil mutaffifina alladhina idza talu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Su idan za a auna musu baka saka tauye musu abin nan ba. In sun je kasuwa sayo sai an samu katon kwano sai a auna musu da shi. Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, idan kuma suka tashi za su auna mutane sai su yi sai su tauye. Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azimin yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Shin irin waɗannan mutane suna tsammani Allah madaukakin sarki ba zai tashe su ba zuwa ga wata rana mai girma, ita ce ranar tashin alkiyama, ranar da za a tashi mutane gaba ɗaya gaba ɗaya zuwa ga Allah madaukakin sarki kuma a tambaye su akan wannan abubuwan. Saboda haka duk abin da ka san a kasuwancinka algus ne, ka guje shi. Idan ka sai abu ka san ya expire, idan ka sai da shi aka kai algus. Idan abubuwa guda uku ne zaka siyar, ka ɗauki guda biyu masu kyau kasa, ka ɗauki guda ɗaya mara kyau kasa, ka sayo da mutum a matsayin masu kyau, kayi algus. Ina fata an fahimta. Masu sayar da zuma, mutum ya je ya samo zuma ya narka sukari ya zuba a cikinta, algus. Masu sayar da nono su je su samo ruwa ko wani abu su ƙara a cikin nono, algus. Kala kala, komai, duk wani kasuwanci da ka sani akwai algus a ciki. Kada ka cire kanka, kana ciki kai ma, sai dai kai ƙoƙari ka guje shi kawai. Na'am. Har fetur sosai sosai. Eh, musamman ma da lokacin da na san lokacin da fetur ya tsada, na san lokacin da ake so kananzir wala a mixing ɗinsa. Sai mutum ya je ya siyo kananzir, wani lokaci zai zuba a shi da fetur a ciki. Yana zuba, an ta samun gobara a wancan lokaci, wanda aka abin suna za su iya tunawa. Sai mutum ya zuba lokacin ana amfani da irin fitilar kwan nan. Sai mutum ya so kananzir a fitilar kwai ya zuba, ashe da fetur a ciki. Da mutum ya ista a sana shikenan sai gobara ta tashi. Allah ya kiyaye. Ƴan uwa, ana samun hatta a cikin auratayya akwai algus. Ana algus a cikin aure sosai. Eh, sosai. Idan mace tana da wani aibu, ta ɓoye wanda za ta aura, algus. Kana da wani aibu, ka ɓoye wacce za ka aura, algus. Ba ka da komai ka je kai mata ƙarya, ka ce kana da gidaje da motoci da kaza da kaza, algus. Wallahi algus ne. Wallahi algus ne. Ita ma ba ta da komai ta ce iyayenta ‘yan kaza da kaza ne, ka je ka aure ta haka, ka yi auren jari. Sai da ka zo sai kaga kayan ɗaki ma da ƙyar ake ƙoƙarin shigowa da su. Algus. Algus. Shi ma algus ne. Algus ne. Idan mace ta sa gashin da ba nata ba, namiji ya ɗauka gashin ta ne, ya aure ta dan gashi, algus. Algus. Shi sa kwanakin baya, a ɗaya daga cikin wata lakca da muka yi akan aure, wata ɗaya daga cikin abin da yake lalata aure yan uwa shine wallahi akwai algus. Galibi namiji yakan auri mace saboda wasu abubuwa ne da yake buƙata a jikin mace. Haka ne? Wasu qualities da yake buƙata a jikinta.
Ta nuna masa tana da irin wannan qualities ɗin, lokacin da ya shiga sai ya ga babu. Saboda fa yanzu matsalar da muke ciki yanzu, duka komai da ka sani, komai da ka sani, matan yanzu ciko ake yi. An yi ciko a gaba, an yi ciko a baya, an yi ciko a ka, an yi ciko fuskan ma an canza mata. Da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To shi kuma a cikin abubuwan da kika cikon nan, wani shi ya gani yake son ki, da ya aura sai ya ga ciko ne, kaga shikenan sai matsala ta samu. Wani lokacin da yake ganin mace yana ganin ta ne da irin wannan hodar, wata irin hoda ce ake shafawa, ta magic hoda, za a ga hatta hancin mace buɗaɗɗe ne, sai ta bai da shi ɗan siriri. Da Allah ba haka ba ne? Fuskar mace duk kuraje, duk baki nan dabbar dabbar haka, amma sai a shafa sai ga babu komai. Kai kuma gashi ka ga farin hoda ne. An gama komai, ka je ka aura, da ta je ta wanke hodar ne shikenan. Tana wanke hodar ne shikenan sai matsala ta dama haka kike. Sai a samu matsala. Ƴan uwa, wannan ba abin wasa ba ne wallahi, abin da yake faruwa kenan. Aure ya samu matsala da yawa irin wannan, Allah. Wallahi. Saboda komai yanzu artificial ake yi. Komai yanzu sai an yi cuwa-cuwa, an yi ciko. Saboda haka aure ma ana algus. Shine malaman hadisi suke cewa tadlisi. Eh, an ɓoye mutum aibin abin da ya siya ko kuma abin da ya aura. Irin wannan idan aka ɓoye mutum aibu, akwai aibin da malamai suka lissafa shi, ku zo karanta littafin fiqh, malamai sun lissafa cewa akwai aibukan da idan namiji ya auri mace da shi ba a gaya masa ba, to za a iya fasahin auren, a lalata shi, kuma sai an bashi sadakinsa. Sai dai idan ya riga ya sadu da ita shikenan, amma za a iya lalata auren saboda tadlisi ne. Za mu zo makaranta a gaba insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. ‘Yan uwa, hatta karatuttukan da muke yanzu ana yin algus a cikinsa. Eh, da yawa karatuttukan da ake ba, ana yin algus a cikinsa, da malaman da ɗaliban da ana yin algus. Yanzu duk ɗalibin da aka zo jarabawa ya saci amsa, ya yi jarabawa, wannan algus ya yi. Certificate ɗin da ya samu bai cancance shi ba, algus ne. An zo za a yi jarabawa makaranta, sai mutum ya je biya kuɗi a makaranta, sai a zo a riƙa baku amsa kyauta, wannan algus ne. Algus ne, ‘yan uwa. Haka nan malamin da ke koyarwa shi kansa ba zai je aiki akan lokaci ba, ya je time book da ake rubuta suna ya sa lokaci, ya rage lokacinsa, algus ne. Abin da ya kamata ya karantar da yaransa ba zai karantar da su ba, algus ne. Ko bai sani ba, ko kuma kawai sakaci ya iya amma sakaci ne, algus ne wallahi. Abin da za a bashi na albashi, abin da ya ci na algus din, wallahi haramun ne, sai Allah madaukakin sarki ya kama shi akai. Awoyin da ya aiki, aiki na hakika, wannan halaka ya ci, amma na ragowar wanda bai aiki ba, wallahi algus ne, sai Allah ya kama shi. Ɗan uwa, hatta a cikin nasiha akwai algus. Wallahi kuwa. In tambaye ka me da Allah ina so ka gaya min abu kaza akan abu kaza. Ka ɓoye min ka sani, kai min algus, sai Allah ya kama ka. Dan ku sani asalin kalmar alghishu abin da take nufi shine abin da yake a kishiya ne, diddun nushi kenan. Kishiyar annusu, aka ce annusu shine tataccen abu. Me yasa ake cewa da nasiha annasihatu ne? Saboda ana so ka tace iya gaskiya ka ga yawan mutum. An fahimta yan uwa? To kishiyar annusu shine alghishu, cakudawa kenan. An yi wa mutum barin barin rufa rufa, an cakuɗa gaskiyar da ƙarya, an haɗa an gaya masa a lokaci guda. Haramun ne. Shi sa duk mai tsammani cewa algus yana shiga cikin kasuwanci ne kaɗai kuskure ne. Duk wata mu'amala da ka sani akwai algus a ciki. Sai dai mai addu'a Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu kawai. Idan kuma mutum yana yi sai ƙoƙari ya daina. Alkhida shi kuma abin da yake nufi shine a ha'inci. Shine malamai suka ce shine izharu ma tukhfihi. Shine mutum ya bayyana dan uwansa abin da yake boyewa, ya bayyana dan uwansa kishiyar abin da yake boyewa. Ma'ana galibi abin da Bahaushe ya fi sani da wayo ko makirci shine ake cewa al-khadi'atu.
Galibi in ka ji mutum ya ce ne wa na wayo, to ya cuce shi kenan. Ba haka ba ne? Wato galibi in za ka yi mu'amala da mutane yanzu ba za ka zama cikakken mutum ba sai ka zama mara wayo wayo fa. Abin da nake nufi shine wani sai kana ji kana gani ka bari ya cuce ka. Sai kana ji kana gani ka bari ya cuce ka. Yanzu abin da mutane suke ɗaukar wayo ba wayo da zai taimaka wa mutum ya fita daga abin da yake na haɗari ya kai kansa zuwa ga abin da ke zai amfane shi ba. A'a, wayo shine in zo in shirya maka magana ne maka ƙarya na yaudare ka, shine wayo. Wannan alkhadi'a kenan, haramun ne. Za mu zo mu ji abin da Annabi tsira da abinci tsara tabbata a gare shi ya faɗa akai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati, lalle waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mata bi ghairi maktasabu, ba tare da sun yi abin da ya kamata a cutar da su ba, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kun ga wannan ayar ita ma irin waccan ce ko? Sak komai da kuma me yasa malam ya kawo ta? Saboda da algus da yaudara duk suna cikin cutar da mumini ko ba sa ciki? Suna ciki. Idan kai wa dan uwanka algus ka cutar da shi, idan kai wa dan uwanka ka cutar da shi, duk haramun ne. To shi sa malam sai ya ƙara maimaita wannan ayar a nan wajen. Hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga sahabi Abu Hurairah, Allah ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika Annabi tsira da aminci ƙara tabbata a gare shi ya ce, man hamala alaina silah falaysa minna, wanda duk ya ɗauki makami a kanmu, wanda ya zare mana makami, falaysa minna, to baya daga cikinmu, baya daga gare mu. Wa man ghashana, haka nan wanda ya mana algus, falaysa minna, shi ma baya daga cikinmu. Wannan hadisi a Imam Muslim ya fitar da shi a cikin ingantaccen littafinsa. Malamai suka ce me ake nufi da man hamala alaina silah, wanda ya ɗauki makami a kanmu? Shine malamai suka fassara biyu. Fassara ta farko shine mutumin da yayi abin da ake cewa al-khuruj, shine mutum ya fita daga da'ar shugaba ya ɗauki makami dan yakar shugaba, shine khuruji kenan. Al-khuruj anil a'imma shine mutum ya fita yayi tawaye, ya ɗauki makami dan yakar shugaba na gaba ɗaya, ya ce shi bai yarda da shugabancinsa ba. Malamai suka ce akwai wannan, duk wanda ya wannan, Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce baya daga gare shi. Na biyu kuma shine wanda ya ɗauki makami domin yaƙar ‘yan uwansa musulmi, ko dan ya karɓi wani abu na musulmi, ko dan ya masa fashi da makami, ko dan ya cutar da shi, to shi ma ya shiga ciki. Duk wanda ya ɗaga makami wa ɗan uwansa musulmi, wannan hadisin ya shafe shi. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce babu shi babu kai, ba ruwansa da kai. Suka ce abin da ake nufi da laisa minna shine laisa ala tariqatina wa manhajina, baya kan hanyar mu, baya kan tafarkin mu, babu ruwan mu da shi. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi yayi dama, shi kuma ya hagu. To kaga duk wanda aka ce Annabi yayi dama yayi hagu, ai ya shiga uku, ya lalace. To duk wanda ya ɗauki makami wa dan uwansa musulmi dan ya cutar da shi, babu ruwansa da Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. Wannan shi zai nuna maka hadarin da wanda suke kisan kai suke ciki kenan. Mutanen da suke ɗaukar makami, takobi, wuƙa, bindiga su shiga cikin mutanen da ba su je ba su gani ba, su buɗe musu wuta su kakkashe su. Wannan ko babu kisan kan, ka ɗau makamin kawai kai attempting ɗin yin, ka shiga cikin hadisi. Ka ɗau makami kawai kai attempting ɗin cutar da ɗan uwanka musulmi, ka shiga cikin hadisi. To akwai mutumin da yayi ya kashe mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Wani ɗan ta'adda, rikakken ɗan ta'adda, na ji ana hira da shi yana cewa ai shi inda kaga ya ɗau bindiga to zuwa kawai ya kisan kai ya dawo. Ya ce shi baya kawo mutane a bashi kuɗin fansa, ya ce wannan ai sai dai yara. Wai kuma abin mamaki, wato ƴan uwa, ƙasar nan akwai abin mamaki, ba ƙasa mai abin mamaki Allah ƴan uwa kamar Najeriya. Wai ƴan jaridu suka sa masa rediyo suke hira da shi. Ƴan jaridu suka sa masa rediyo suke hira da shi. Ya aka ƴan jaridu suka kai zuwa gare shi? Dan Allah ina gwamnati? Abin da zai baka mamaki sai kaga duk waɗanda suke waɗannan abin wasu wai su ƙauyawa ne fa gidadawa. Ƙauyawa fa gidadawa. Wanda wani da yawa daga cikinsu, akwai ɗaya daga cikinsu da ake da shi ke cewa ai shi bai iya rubutu ba. Bai iya karatu, bai iya rubutu ba. Kai masa rubutu tago ko ta dawo ba zai iya karantawa ba. Wai amma su suke ruling din, su suka mamaye wani ɓangare, sai abin da suka ce. Da gwamnati da komai, kai daga ganin waɗannan mutanen in ka gansu a yadda suke da bindigogin nasu da komai, Ka san irin kuɗin da ake angiza musu, kuɗin da ake tura musu, wallahi ba su suke riƙewa ba. Kai ka sani, ka kalle su a yadda suke har yanzu. Ana nuna su wani lokaci da matansu da inda suke zama. Da Allah, mutumin da za a ce lokaci guda an ɗan miliyan 100 an kai masa. Miliyan 70, miliyan 50, haka ake ga musu kuɗaɗen na fa, 'yan uwa. Miliyan 800. Da Allah ka samu kai yanzu da kake ɗin nan haka, da Allah ka samu miliyan 800, ya kenan? Da Allah ya kenan? Ba a Hausa wannan sai ka canza tafiya ba. Kana cewa kai ma ta fashe maka. To ka gani? To amma ɗauki naira miliyan 100, ba fa guda ɗaya ba, ba fa guda ɗaya ba, an yi, an yi, an yi, an yi. To ya ake da kuɗin nan? Kowa ya tambayi kansa, dan Allah ya ake da kuɗin nan, su waye suke ci? Wani yake ban labari yake cewa an kama wani babban ma'aikaci daga cikin ma'aikatan post. Babban ma'aikaci ya je zai depositing ɗin wasu kuɗi da aka kai, irin wani kuɗi na ransom ɗin da aka kai. To kaga irin waɗannan abubuwan akwai abubuwan takaici ƙwarai da gaske. Shi yasa lallai wallahi duk ɗan Najeriya yana buƙata ya ƙara dagewa da addu'a. Kai da kake zaune a garin Kano ba za ka san abin da yake faruwa ba. Ba ka san abin da yake faruwa ba Allah, amma ka je ka tambayi mutanen Katsina, musamman wajejen Jibiya Jibiya ɗin nan da sauransu. Ka je ka tambayi mutanen Sokoto, yanzu abin da yake faruwa currently a Kaduna, ka je ka tambaye su. Ka je ka tambayi mutanen Zamfara. Ka je ka tambayi mutanen Niger. Kai kana nan ba abin da ya dame ka, zaka fita kasuwarka, ka fita office ɗinka, ka fita wajen aikinka, ba ruwanka. Da asuba idan ka tashi fitowa daga gida ka tafi masallaci, ko kallon gefe da gefe ba za ka yi ba, ko addu'a za ka fito. Ba ka tsammani. Amma ka je ka tambayi waɗancan mutanen. Za a shigo cikin gari, ka ji mata tana ba da labari, an shigo cikin gari sai dai a tattaru a je wani gida a ɓuya. A shigo a tattara mutane kamar awaki a kora su. Su yi tafiyar kilomita 50, 60 a ƙafa a kai su wani daji. Dan Allah, duk lokacin da ake tafiya na ina jami'an tsaro? A je a kai su, a ajiye su a wani daji. Yanzu wannan wanda ake ta bayani na jirgin ƙasar nan, kusan watan su 4 a nan 'yan ta'adda ba. Kwana 120 da wani abu. Kwana 120 da wani abu. Allah, wace irin ƙasa muke ciki? Kai yanzu kana nan a matsayinka na wanda ake wa 'yan uwanka aka musulmi, ka tsaya kana ta rigima sai wani ɗan siyasa, sai wani ɗan siyasa. Ɗan siyasa me maka? Me suka maka 'yan siyasa? Dan Allah, ba haƙƙinka ba ne akan su kare maka wannan abin da kake ciki? Duk watan duniya fa allowances ɗinsu ba a fasa ba su, ba su ake na shiga account ɗinsu. Duk wani allowance da ka sani, miliyan 20, miliyan 30 ɗin da ake ba su da sauransu, ba a fasa ba su ba. Kai kuma kana cikin bala'i da masifa. Ka zo kana ɓata lokacinka akan wani, ka tsaya kai wa kanka kiyamar laili har tana har ka tsaya kai wa kanka. Lallai mutanen Najeriya akwai buƙatar su dage da addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana canji na alkhairi. Mu dage da addu'a sosai, akwai buƙatar addu'a sosai. Allah, na fahimci cewa yanzu ƴan uwa, wallahi ba mu da wata mafita da ta wuce addu'a. Duk wani dabara da wani abu sai ga idan ka ɗauko ta sai ga ta tike, ta kasa kaiwa inda kake buƙata. Duk wata dabara idan ka ɗauko ta sai ga ta tsaya a hanya. Wallahi yanzu komawa ga Allah Maɗaukakin sarki da fakewa zuwa gare shi kaɗai ne mafita. Shi kaɗai ne mafita. Hatta zaɓe da ake ta bayani, lalle ne kowa ya fito ya zaɓe, ya zaɓo abin da ya kamata. Amma sai ka duba ka ga zaɓen idan an yi ana samun abin da ake buƙata. To Allah Maɗaukakin sarki idan ya ga dama shi zai canza maka abin da baka so zuwa ga abin da kake so. Shi kaɗai shi zai iya maka wannan abu. Komawa zuwa gare shi shi kaɗai ya fita, yan uwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Amma abin yayi yawa. Yayi yawa, ana kashe mutane kullun, sai an kashe ɗan adam a ƙasar nan. Kullun, kullun. A lokacin da shugabannin suna ta harkokinsu, suna tafiya ƙasashen waje, suna yin komai da komai haka. Allah ya samu dace. Lallai Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce wanda duk ya ɗauki makami akan mu, babu mu babu shi. Ya ce man ghashana, haka na wanda ya mana algus, falaysa minna, babu mu babu shi. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Wa fi riwayatin lahu, wata riwaya ta Imam Muslim ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Hakika annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi marra ala subrati ta'amin, ya wuce ta wajen wani tidin abinci na siyarwa. Aka ce subra, as-subratu shine irin abincin da yake a irin kamar ka ce kashin dankali haka, ko irin tsibi na masara ko na shinkafa haka dai, wanda ya ɗan yi tsini haka. To wannan shi ake nufi da as-subra. Annabi ya wuce tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ta wajen wani abinci da aka kasa shi. Fa adkhala yadahu fiha, sai annabi ya shigar da hannunsa cikin abincin nan, ko alkama ko wani abu makamancin haka, dan ya ji mai kyau ne ko mara kyau, sallallahu alaihi wasallam. Fanalat asabi'uhu balalan, sai ɗan yatsun annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi suka jike, damshin ruwan da ke ƙasan abincin ya sami ɗan yatsun annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. Maimakon a ga abinci a bushe kawai, sai annabi ya zaro hannunsa kuma da ruwa a jiki. Faƙala, sai annabi ya ce, ma hadha ya sahiba ta'ami, wannan kuma me kenan ya kai mai abinci? Me ya faru? Abincin da ya kamata a gan shi a bushe kuma ga ruwa a ciki. Ƙala, sai shi mai abincin ya ce, asabatu sama'u ya rasulullah, ai wallahi ruwa ne ya same shi ya rasulullah, ruwa ne ya dan sako ya dan dake shi haka, ba da yawa ruwan ya dan shiga, sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai annabi ya ce, afala ja'altahu fawqa at'am, shi wannan da ruwan ya same shi, me yasa baka sashi a saman abincin ba? An gane yan uwa? Me yasa baka sashi daga sama ba, ta yadda da mutum ya zo ya ga wannan menene, jiƙaƙƙe ne. In yana buƙata ya siya, kai mai farashin da yake farashin jiƙaƙƙe ka siyar masa. In baya buƙata ya tafi ya je ya siya bushashe. Amma ka zira jiƙaƙƙe a ƙasa, ka fito da bushashe a sama. Kashin dankali kenan. Shi idan zai siya zai ɗauka menene? Zai ɗauka bushashe ne. Zai ɗauka bushashe ne. Sai ya je gida kuma sai ga ya sai ɗanyen abinci ne ashe, ko kuma abincin da ruwa ya dake shi. Annabi ya ce, dan me baka sa shi a sama ba? Hatta yarahu nasu, dan mutane su gan shi, su san cewa wannan ɗanyen abinci suka siya. Sai annabi ya ce masa, to man ghashana, ka sani wallahi duk wanda ya mana algus, falaysa minna, babu ruwan mu da shi, ba mu ba shi. Saboda haka duk wanda zai algus a harkokinsa na kasuwanci, ya sani mafi girman abin da zai kalla, annabi ya ce babu ruwansa da shi. Idan annabi ya ce babu ruwansa da kai kuma, idan alkiyama ta tashi sai ka san inda zaka tafi. Shi dai annabi ya ce babu ruwansa da kai, laisa minna, baya daga gare mu. Tunda baka daga da sai annabi kuma kana gasuwa kenan. Kana gasuwa kenan. Kaga sai ka je ka nemi inda kake. Saboda haka annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya fita ya isar da sako, wannan kuma ya rage mu akan mu. Kowa sai ya duba ya ga me yake yi sana'arsa, wajen aikinsa, inda abubuwan da yake, sai ya ga menene ake wanda ba daidai ba sai ya gyara. Dan wallahi uwa mu sani cewa duk abin da yake ka same shi ta hanyar algus, wallahi sai ka yi amansa ranar tashin alkiyama, duk kankantarsa. Sannan abin da kake gani ka samu, Allah Maɗaukakin sarki ba zai sa masa albarka ba. Ba dai kuɗi kake so ka tara ba, to ba za ka ga albarkarsa ba. Shi sa galibi ka duba duk mutanen da suka ƙware a wajen algus da cutan mutane a wajen sana'arsu, ka duba ka ga sai ga mutum shekararsa 20 a sana'a ɗaya ya kasa ci gaba. Ka ga mutum shekararsa 15 yana ta sana'a, amma in dai ya sa cuta a ciki sai kaga ya kasa ci gaba, ya kasa motsa ko ina, sai ga riga ta kirki ba zai iya canzawa da wannan sana'ar ba. To ta za a ka iya canza rigar kirki da abin da kake tsotsar jinin mutane da shi? Na gaya mana wancan sati cewa abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara zaka samu babu wanda isa naka, ka tsaka ba halak ɗinka kawai. Ba sai ka cuci wani ba. Allah madaukakin sarki zai baka abin da ya kaddara ya rubuta zai baka. Wannan hadisi a kamar yadda muka karanta a bayan Imam Muslim ya rawaito shi. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wannan hadisi shi ma an karɓo shi daga sahabi Abu Hurairah, Allah maɗaukaki sarki ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce, la tanajashu, kada ku yi cinikin damfara ko cinikin ha'inci ko cinikin ziri. At-tanajus shine kamar yadda muka faɗa wancan karin, shine mutum ya zo ya taya sil'a, ya taya haja, ba dan ya siya ba, dan ya zira wani a bayansa, dan ya cuci wani a bayansa, ha'inci wani a bayansa. Kaya kuɗin su ₦100 ne, sai ya zo ya ce na siya 300. Kuɗin su ƙarshe ₦100 ne, sai ya zo ce na siya 300. Sai makan ya ce a haba da Allah ƙara dai. Sai ce in ka sayi min to, sai ce a ban siya ba, sai ya tafi. To yanzu kaga mutumin da ya zo aka ya taya 300 ba a siyan masa ba, kai kuma idan ka zo nawa za ka taya kenan? An fahimta?
To shi wannan wanda ya taya ya tafi ɗin ba siya zai ba da manzira ka zai kai da kake baya kai zira bakinsa ɗaya, shine at-tanajush. Ƴan uwa, an fahimta? To wannan irin cinikin haramun ne, haramun ne. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi hana. Da yana ɗaya daga cikin irin nau'in ciniki da Larabawa sukan yi. Eh, cinikin ziri kenan. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya haramta shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, wannan hadisi an karɓo shi daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ƙara musu yarda shi da mahaifinsa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi, naha anin najshi, ya hana cinikin ziri, shine irin wannan cinikin da muka yi bayani. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa anhu qala, wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar shi ma ya ce zakara rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Umar ya ambaci wani mutum wa Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi, an ba wa Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. Zakara rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ambata wa Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi labari, shi mutumin shine fa'ili, shine ambata labarin. Ya ba wa Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi labari annahu yukhda'u fil buyu'i, cewa ana damfararsa, ana masa ha'inci a cikin cinikayyarsa, abin da Bahaushe ya fi sani da an daki hancinsa. Galibi shi zuciyarsa guda ɗaya ce, idan ya je siyan kaya yakan taya kaya ne kawai ya siye su ya ba da kuɗi, sai ya dawo gida kuma sai ya ga an damfare shi, ko dai kayan ba su da kyau ko kuma an siyan masa fiye da farashin da ya kamata ya siye su. Duk wannan ba damfara ba ce, an damfare shi. To ya rasa da sai zai tambayi Annabi tsira da aminci tsara tabbata a garshe, ya Rasulullahi, na yi siyayya ba ɗaya ba ba biyu ba, duk siyayya da zan yi sai an damfare ni, sai an daki hanci na. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce, man baya'ata, daga yanzu duk wanda zaka yi ciniki da shi, duk wanda zaka sai abu a wajensa, faqul, ka ce masa, la khilabata. To bawan Allah, ka ji tsoron Allah, wannan cinikin da za mu yi da kai ba ha'inci, ba rufe-rufe, ba dukan hanci. Ina fata an fahimta. Ka gaya masa haka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Malamai suka ce idan ka sanya wa mutum sharadi irin wannan a cikin cinikayyar da za ku yi da shi sai ya damfare ka, to za ka iya dawo masa da shi ya canza maka, kuma dole ne shari'a sai ta tirsasa shi ya canza maka. Asali ɗan kasuwa da ɗan kasuwa idan suka yi cinikayya suka rabu, mai siya ya bar wajen wanda ya siya abin a wajensa, to babu dama ya dawo masa da shi. Haka hadisin Bukhari da Muslim ya nuna. Ina fata an fahimta. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ce masu cinikayya guda biyu suna da zaɓi na su kulla cinikin ko su fasa, malam yaftariqa, matuƙar ba su rabu ba. Kai da zaka sai abin kana da yanci ka ce kai, idan baka bar shagon ba, malam na fasa, bani kuɗi na, dole ya baka kuɗinka. Yana da dama ya ce kai kaga mu gani mu ga abin nan, in ga kuɗinka na fasa. Yana da dama. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya bashi dama, shari'a ta bashi dama. Sai Annabi ya ce za a yi haka ne malam yaftariqa, matuƙar mai siyan da mai siyarwa ba su rabu ba. Idan suka riga suka rabu, shi matuƙar ya bar wajen kantin da ya sayi su ba dama ya dawo shi. Ina ba ta fahimta. Ko ya ce bai yadda ba, ba za ta yi ba. Sai dai idan an sanya irin wannan sharaɗin cewa abin abu kaza da zan siya zan je na duba, idan ba mai kyau ba ne zan dawo ma da shi. To idan ka dawo masa da shi dole ya karɓa. Wata ruwayar ta nuna cewa yana da zaɓin kwana 3. Yana da zaɓin kwana 3, kamar yadda al-Imam Daraqutni ya kawo a cikin tasa ruwayar cewa thumma anta bil khiyari fi kulli sil'atin ibta'ata thalatha layali. Sannan kana da zaɓi akan duk wata sil'a, duk wata haja da ka siya tsawon kwanaki guda 3. Idan ka gaya mutum cewa to wane cinikin nan da za mu yi fa idan abin bai mun ba zan dawo da shi. To idan ka je har kwana 1, 2, har 3 za ka iya dawo masa da shi. Idan ya wuce kwana 3 kuma shi kenan ka siya. Ƴan uwa na fata an fahimta. To haka al'amari yake. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ba shawara cewa sai ya ga abokin cinikin nasa ya ce to wane da Allah babu ha'inci, kada a cuce ni da Allah, kada a daki hanci na. Idan ya maka zaka iya dawo masa da wancan abin da ka siya. Malai ya ce wal khilabatu, abin da ake nufi da al khilaba, bi kha'in mu'jama, da kha mai dugo, maksura wacce take mai dugo, wa ba'in muwahhida, da ba wacce take mai dugo guda ɗaya, Wa hiya al-khadi'atu, shine yaudara. Hadisi na ƙarshe da za mu dakata kansa insha Allah ta'ala, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yarda, ƙala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce man khabbaba zawjatan mar'in aw mamlukahu falaysa minna. Man khabbaba, wanda duk ya lalata ko ya ɓata ko ya ziga zaujatin mri'in, matar wani mutum, aw mamlukahu, ko bawansa, falaysa minna, wannan annabi ya ce shi ma ba shi ba shi. Yan wa fahimci hadisin? Ka je ka ziga matar wani, an fahimta? Ka je ka ziga matar wani ta bijire masa, to annabi ya ce babu ruwansa da kai. In aka tashi kiyama ka je ka nemi hanyar ka, ce ka san annabi. Eh, ba ruwanka, annabi ya ce babu ruwansa da kai. Ina ji da yawa daga cikin mutanen mu da ba san wannan hadisin ba. Haka ne ko? Bari mu ƙara biya shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya ce man khabbaba zawjat imri'in, wanda duk ya ziga ko ya lalata ya ɓata matar wani ta bijire masa, aw mamluka, ko ya ɓata bawansa ya bijire masa, annabi ya ce fa laysa minna, babu mu babu shi, baya daga gare mu. Ya saboda haka kun ga irin matan da suke zuwa su zuga mata a gida su sanadiyar rabuwan aurensu, annabi ya ce babu su babu shi, ba ruwansu da annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. Irin mutanen da za ka samu mata tana da aure amma sukan yi soyayya da ita su sa ta bijirewa mijinta ta fito don ta aure su, annabi ya ce babu ruwansu da ita. Yanzu lalacewar mu ta kai har mutum zaka ga matar aure da aurenta, amma sai mutum ya rinka soyayya da ita, ya rinka kwaɗaita mata wasu abubuwa ta yadda cewa idan ta fito daga gidan mijinta shi zai aure ta. Hakan kuma yasa ta je ta tashi hankalin mijinta ta haka kawai. Bawan Allah yana ƙoƙarin sa iyakacin iyawa sai je ya sha rana ya sha ruwa dan ya kawo abin da za a ci, amma lokaci guda ya ga an juya masa baya, an bijire masa. Ita wani take gani a gefe ya kwadaita mata wasu abubuwa. Duk irinsu ne ai. Ai dan mutumin da zai kawo wata ziga ko wani abin da zai lalata haka kawai, ka san kuna zaman lafiyarka da matarka, lokaci guda kawai sai ga an canza maka. Eh, shine abin da dan marajo suke cewa, wataƙila a gidan da munafukai, wataƙila gidan da munafukai masu raba sunnar rabbana, dan mu taron mu tsitsine musu, mu ce musu Allah ya isa. In ji wa? In ji dan Maraya Jos. Wannan abin da ya faɗa da Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. Haka kawai, haka kawai wata ta ita ta daɗe ba ta aure ba, ko ta yi ta fita ba zawara ce, sai ta rinka bi tana zuga matan mutane. Wato ku fahimci wani abu yan uwa, shi zuga ba sai ka fito ka ce da mutum yi kaza ko kada kai kaza ba, a'a. Mutum zai rinka zuga ka ne ta hanyar baka labarin kansa. Sai ta ce mata wallahi kin ga ni ba namijin da ya isa min abu kaza. Ba wai ce mata take ta yi ba, amma kuma a fakaice mai take nuna mata, ni ba namijin da ya isa min kaza, ai ni namiji kin ga a nan ɗina yake. Kuma ƙarya take, ko auren mace wata wallahi ko auren mace taɓa yi ba, namiji a nan ɗinta yake. Ai wai ba wuce ce in fitsari banza ne kaza ma ta yi mana, ki je ki shiga gidan auren mana ki gani. To irin wannan ziga ce, ziga ce a ɓoye, eh, ziga ce ta ɓoyayya. To irin waɗannan Allah madaukakin sarki baya son su, baya maraba da su, baya son su, baya maraba da su. Su kuma matan da ake zugawa, ni ban ga wanda ke so wuta ba ma. Ta yaya za a kina gidan mijinki, duk wacce ba za ta zo ta ce miki ki bi mijinta ba, wallahi ba masoyi ki bace. Idan ma wani abu mijinki ya miki kika bata labari saboda baki da sirri, ke ba bakin ki famfo ne kawai, ki buɗe ki ba da labari. Amma in ba haka ba, wanda gida ne a duniya ba a samu matsala da Allah? Da Allah akwai shi a gaya mu. Hatta gidan Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi an samu matsala. Akwai gidan da ke wannan gidan tsarki? Matan da namijin akwai wanda ke su tsarki? Amma an samu matsala a gidan Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. Akwai lokacin ma da ya kira matansa dukan su ya tara su, sai duk wacce take so sai in sauke mata ta tafi gidansu. Da kansa tsira da aminci tsara tabbata a gare shi. Ya nisa annabi in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna Wa usarrihukunna me? Allah ya ga wa annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi, ya kuma ta annabi, ku zo idan in kuntunna turidna alhayata, idan duniya kuke buƙata, gwalagwalai kuke buƙata, katotan gida kuke buƙata, mota mai numfashi kuke buƙata, to ni annabin Allah ne, Allah ya turo ni dan isar da addinin Allah. Ku zo, kowace zan je da ita daɗi, dan abin da nake da shi zan ba ta tamattu'i, sai in sauƙe mata ta tafi gida. Allah ya faɗa cikin alƙur'aninsa. To wani gida ne babu matsala? To tunda gidan annabi aka samu matsala, kai ko kuma kewace ce da gidanki ba za a samu matsala ba? To duk wanda ba zai zo ya ce miki ko ta ce miki dan Allah ki yi haƙuri, ki daure, gidan annabi an samu matsala kuma daga ƙarshe an samu maslaha ba, wallahi ba masoyi yake bace. Kowace ce ita, kowace ce ita, ki jifa da ita, ki raba da ita, ki daina mu'amala da ita. So take ta kashe miki aure. An baki wasa ba kuma ta zage ta rinka bin mijin naki ta aure shi. To nawa aka irinsa? Nawa aka yi? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Mala ya ce wannan hadisi rahu Abu Dawud da Imam Abu Dawud ya fitar da shi. Yace khabbaba, abin da ake nufi da khabbaba, bi kha'in mu'jama, da kha mai dugo, thumma ba'in muwahhada, da kuma ba wacce take mai dugo guda ɗaya, mukarrara, wacce aka maimaita ta, shine khabbaba. Ai afsadahu wa khada'ahu, shine wanda ya lalata wa mutum matarsa, ya yaudare ta ta yadda za ta bijirewa mai gidanta, ko kuma shi yaron gida ya bijirewa uban gidansa. Wannan, ‘yan uwa, ba ya shafi iya mace ba ne kadai. Duk wasu ma'abotan mu'amala guda biyu, ɗa da ubansa, uwa da ‘yarta, mai gida da yaron gidansa, duk wanda zai ya ziga na ƙasan ya bijiro na sama da shi, wannan shi ma ya shiga cikin hadisi. Eh, in dai ba za ka ce da mutum ya bi mai gidansa ba, ko kuma ya bi mahaifinsa, ko ya bi tabi uwarta, ko ya bi kaza ɗinsa, to ka raba da shi kawai. Amma duk shawarar da zaka ba mutum ka ce bijirewa mai gidansa ko abin, wannan ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yan uwa, sai mu dakata ana saboda lokaci yayi, sai sati mai zuwa idan Allah madaukakin sarki ya kai mu mu dora daga inda muka dakata. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Kuskuren da muka yi, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.